الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al'ummar musulmi waɗanda suka halarci wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Da yake a ƙidayar musulunci yau shine ainihin 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda ainihin ruwaya da dama ta tafi kan cewa yau ne ya zama daidai ranar da aka fi manzon rahama, manzon tsira, sallallahu ta'ala wa alihi wasallam, ga kowace halitta. Ko ta yadda da shi ko bai yadda da shi ba, to shi wannan manzo rahama ne gare ta, ko ta ki ko ta so, ko ta yadda ko ba ta yadda ba. Domin Allah ta'ala halicce ta, ya rayar da ita saboda shi manzon. To don haka shi rahmatan lil alamin ne. To a wannan rana ne al'ummar musulmi da ma waɗansu wanda ba musulmi ba suna taya mu murna ta hanyar ba da kyaututtuka na ruwan sanyi da dai sauran abubuwan da suka sauka gare su na taya al'ummar musulmi murnan ainihin wato wannan munasaba na ranar haihuwarsa. To yin wannan abin ba kan manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam kawai aka fara ba. Akwai bukukuwa na murna tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yi, kuwa ba a gushe ba ana yi. Saboda ka sai ya zama shi maulidi wani rukuni ne wanda musulmi masoya annabi sallallahu alaihi wasallam da masoya musulunci suka ga cewa ya kamata su rayar da shi, kuma lalle ya kamata ɗin a rayar da shi, in ma ba mu ce wajibi ba, domin rashin rayar da shi yana iya haifar da a kasa gane takamamme yaushe ne aka haifi wannan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Domin aka tambayi musulmi yaushe ne aka haifi annabinka, sai kai shiru baka sani ba, to kaga sai mu ce to ka samu naƙasu, naƙasin gaske. So da ka maulidi yana tabbatar mana da cewa muna so mu rayar da wannan gida, wannan munasaba, wannan manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a matsayin 12 ga wata. Iyaye su rayar da shi, su bar ma 'ya'ya, 'ya'ya su bar ma 'ya'ya, 'ya'ya su bar ma 'ya'ya, ma'ana jika da jika, jikoki da yawa har ila ma sha Allahu. To kuma waɗanda suke kiran cewa maulidi bid'a ne, sai mu ce musu to ai biki ne, nuna soyayya ne da nuna ƙauna. Kuma ɓangarorin al'umman musulmi daban-daban suna yi da ma waɗanda ba musulmi ba. Idan ka ɗauki sarakunan gargajiya, za ka iske wani sarki zai ce yana gayyatan masoyansa da sauran mutanen yankinsa cewa su zo yau ne ko rana kaza ne ya cika shekara 40 da ainihin zama bisa karagar mulki. To kaga shenan shi yana yin taro na murna na ainihin wato haihuwarsa ko kuma na shekarun da a bisa karagar mulki. Haka nan wasu ma sukan yi taro na girmama ranar haihuwarsu, su ma sukan yi haka nan. Haka nan akan yi ainihin wato taro da murna na cewa ƙasa ta samu 'yanci lokaci kaza, wanda wannan wata na watan da za mu shiga, watan Oktoba, to ana cewa shi ma ɗaya ga wata watan murna ne. To za ka ga irin waɗannan tarurruka na murna suna nan da yawa a cikin al'umma, amma masu cewa bid'a ne ba su cewa komai, za su halarta ai komai, a ci a sha, ai waƙe, ai biki, ai komai, amma ba za su ce bid'a ne ba. Amma na manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam sai suna cewa bid'a ne, kar ai. To idan waɗancan za su yi bai da alaƙa da addini, ba ku ce komai ba, to me yasa za ku hana maulidin manzon Allah cewa ba addini ba ne, bid'a ne? To ina fatan wa'annan su fahimci cewa maulidi ba bid'a ne ba, ko ma bid'a ne to yana gyara addini kuma yana ɗaukaka addinin musulunci. Wannan taro namu da kuke gani tun da safe ana ta yi, da a ce wani mutum ne ake mawa ba annabi ba, me sunan wannan mutum? Babban mutum.
Ko ba babban mutum ba ne? A ce wannan al'umma da suka taru a nan kawai ana yi saboda wani mutum, me kimansa, me darajansa? Kaga lallai hankali zai ce to lallai wannan ku babban mutum ne. To kuma ba wai nan kawai ba, baki ɗaya faɗin ƙasar nan ko faɗin duniyan nan, ga waɗanda suke iltizami da 12 ga wata shine daidai ranar da aka fi manzon sallam, to suna nan suna ta bukukuwa ta irin nau'in da ya dace da al'adunsu da yadda suke abinsu. So daga maulidi zaunannen abu ne a cikin addini wanda ya shekara sama da 800 ana yi. So daga yanzu wani ya buɗe baki ya ce zai wa'azin korar maulidi, bid'a ne ba addini ba, sai ce to me za mu ce masa? Eh? Mu ce Allah shi taimaka? To mu ce aje dai ta yi mu gani. Amma tun da su malam suka ce da maulidi ne za a samu sauyi, sauyi na addinin musulunci, to ko lalle maganan mujaddidai gaskiya ne. Maganan mujaddidai gaskiya ne. Kamar yadda maganan annaba da manzanni suka zama gaskiya, to haka mujaddidai da malamai maganganunsu gaskiya ne. Domin an ce al'ulama'u warathatul anbiya'i, malamai magada annabawa ne. Ta me? Ta ainihin wato rayar da addini da kira zuwa ga addini da kuma ainihin wato ƙoƙarin tabbatar da addini. So daga su suna gadon annaba a irin waɗannan fagage na aiki na kira zuwa ga al'umma. To jagoranmu kuma gashi yana yi. To kuma in kuka kalla ku al'umman musulmi, to za mu ga cewa wannan maulidi ɗin yana ƙara haɓakuwa, yana ƙara karɓuwa, kuma yana ƙara haɗa kan al'umma musulmi. Na sani a nan cikinmu akwai 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙar Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriya, akwai ƙur'aniyuna, akwai 'yan Shi'a, akwai waɗanda su ma ba wata masaba ko ba wata ƙungiya da suke suna nan. Me ya kawo su? Al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So daga kagi kenan in muka tafi a haka, kuma ana tafiya a haka, kuma ana samun jituwa da faɗakuwa da sauransu, to insha Allah azim wata rana za mu haɗu akan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta zama a aikace ba da baki ba. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ita ma za mu karanta ta ko mu aikata ta a aikace. Ya zo musulmi, slogan ɗin musulmi, taken musulmi, mu musulmi ne. Yanzu mun ce mu musulmi ne, amma me? Har yanzu ba mu itirafi musulunci za mu yi. An lura da wannan? Mu musulmi ne, mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma har yanzu ba mu shirya cewa mu musulunci za mu yi. Akwai bambanci. Ni musulmi ne, kai itirafi mu musulunci za mu yi. Yawa, ba dimokuraɗiyya ba, ba sojanci ba, ba gargajiya ba, ba abin da muka samu iyaye da kakanni na yi, a'a, musulunci za mu yi kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya iske al'ummansa ba bisa addini ba, to irin wannan musuluncin shi za mu yi. Irin wannan musuluncin da Shehu Usmanu ya iske mutane kara zube barkatai, daga tsafi sai bori, sai tsafi, sai waye, sai waye, sai kashe-kashe, sai yaƙe-yaƙe, sai rigingimu, sai sace-sace, sai liwaɗi, sai zinace-zinace, da duk irin waɗannan hanyoyi da za su kai al'umma wuta. Amma ba a samu malami ɗaya wanda ya ce ya kamata al'umman musulmi, tunda mun ce mu musulmi ne, to ya kamata a ce musulunci za mu. Shehu Usman ya kira, Allah ta'ala taimake shi, kiransa ya tabbata, ya ɗabbaka addinin musulunci. To wannan al'umma ɗin muna cewa la ilaha illallah, muna cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala sallam. Gashi mun haɗu a maulidi a san manzon Allah, amma inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gan mu a kasuwanninmu, me yake gani? Musulunci yake gani? Idan ya gan mu a fagagen kwadago, me zai gani? Musulunci zai gani? A gurin masu yi ma mutane aiki kwadago, ba zai ga abin da musulunci ya ce ba. Ya leƙa asibitocinmu, ya leƙa tashoshinmu, ya leƙa harkokinmu na yau da kullum, musulunci zai gani? Za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, aka yi kiran sallah, za a game, za a ga mutane duk an tattaru, wannan yayi nan, wancan yayi nan, wancan yayi nan. An je masallatai, wani ce wancan kafiri, wancan mushriki, wancan waye, wancan waye da sauransu. Ai ta sukan juna, ai ta faɗa da juna, ai ta fidda juna cikin musulunci. Manzo Allah sallallahu in ya ji, Zai farin ciki da mu? To abin da muke cewa shine al'umman musulmi mu zo mu haɗa kai. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to ɗan uwanmu ne, ɗan uwanmu ne, musulmi ne, ɗan uwanmu. Mu kira shi mu haɗu, mu samar da wani dandali ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah wanda zai ba kowa haƙƙinsa na musulunci. Idan mutum ya ce la ilaha illallah, an gama. Ga yadda zai bauta, inda yana da hujja daga Alƙur'ani fa ni'ima. An lura? In kuma ma ya ce shi bai yadda ya zama musulmi ba, shi kenan, la ikraha fid din. Amma me ba zai shigo mana da kafirci da lalata kuru-kuru, irin su shaye-shayen giya, irin su tsafi da bori, ba zai fito mana da shi a cikin al'ummar musulmi. Ba zai fito mana da tabarrujat ba na mata zahiri cikin al'umma. Dokoki ne na musulunci sai su hukunta kowa, sai mu zanna lafiya. An fahimci wannan? To sai ita al'umma ɗin ta yadda, ta amsa kiran malam, sannan kuma mun yadda mu 'yan uwan juna ne, mu ji a jikinmu. To wannan zai taimake mu ya zama ainihin yanzu musulunci za mu. To batun kuma zamanmu ainihin wato 'yan Shi'a, kamar da wasu suke faɗa cewa ai wannan taron maulidi na 'yan Shi'a ne. To kamar yadda na faɗa, akwai nan 'yan ɓangarorin al'ummar musulmi daban-daban, gashi na alhamdulillah duk an haɗu. To Imamu Ali alayhi salam yana cewa inna Allah ta'ala ittala'a alal ardi faqtarana waqtara lana shi'atana, faqtara shi'atana yansurunana wa yafrahuna li farhatina wa yahzununa li huznina wa yubazziluna amwalahum wa anfusahum fina ula'ika minna wa ilaina. A wannan hadisi na Imamu Ali alayhi salam yake cewa Allah ta'ala ya yi dubi a bisa doron ƙasa, wato ya kalli bisa doron ƙasa, ya kalli ainihin wato mutane da suke a doron ƙasa, ya kalle su, sai ya zaɓa ma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na farko sai ya zaɓe su, su Ahlul Baiti alaihi salam, gidan manzon Allah ya zaɓe su. Bayan ya zaɓe su, ya zaɓa musu shi'o'i, wato ya zaɓa musu magoya baya. So da idan ka samu kanka ɗan Shi'a mai goyon bayan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to Allah ne ya zaɓe ka. Faktara lana shi'atana, ya zaɓa mana 'yan shi'anmu, ya zaɓa mana mutanenmu, ya zaɓa mana masu goyon bayanmu. Yansuruna na, suna taimakonmu, wa yafrahuna li farhatina, suna farin ciki da farin cikinmu, abin da ya same mu na farin ciki to su ma suna farin ciki. Wa yahzununa li huznina, suna baƙin ciki da baƙin cikinmu. In abin baƙin ciki ya same mu, to su ma sai su yi baƙin ciki. In abin farin ciki ya same mu, sai su yi farin ciki. Zaɓin wa? Zaɓin Allah. Wa yubazziluna amwalahum, suna ainihin wato ciyar da dukiyoyinsu. Wa yubazziluna amwalahum wa anfusahum, suna ainihin wato ciyar da dukiyoyinsu, suna ba da rayukansu, su ba da ransu, ko da za a kashe su, ko da za a yi mene, su kare manzon Allah, su kare 'ya'yan manzon Allah, su kare addinin Allah ta'ala da dukiyoyinsu da kuma ainihin wato rayukansu. Fina, a cikinmu, wato ko saboda mu ko saboda al'amarinmu. Ula'ika minna, wa'annan suna daga cikinmu, su wa'annan daga gare mu suke, wa ilaina, kuma daga gare mu suke koma, suke mai da al'amarin su zuwa gare mu. To kaga kenan idan muka kalli wannan sai mu ce to ahlan wa sahlan ya ahla Shi'a, madalla maraba da ainihin wato wa'annan 'yan Shi'a zuwa ga gidan manzon rahama sallallahu ta'ala sallam, suna taimakonsa, suna ainihin farin ciki da farin cikinsa, suna baƙin ciki da baƙin cikinsa, kuma suna ciyar da dukiyoyinsu saboda wa? Saboda manzon Allah da ahalin gidansa. To yanzu ga maulidi nan mun zo. To bari mu dawo nan cikin 'yan uwa na wannan yankin. Duk shekara mukan yi maulidi, kuma mukan tsara tsare-tsare da muke sa ran wannan maulidi ya zama ya gudana bisa haka nan. To alhamdulillahi an yi ciri ƙulla, an yi ciri jona. An san ciri ƙulla ko? Wato in igiya bata isa ba, Ta ɗaure abin da ake so a ɗaure. Mai ake shine a ƙullo na, a ƙullo na, a ciro na, a ƙulla, a samu dai me, a samu dai me, a ɗaure abin da ake so a ɗaure. To alhamdulillah, ga maulidin 12 ga wata, alhamdulillah, an yi ciri ƙulla, an ci cire, an ƙulla, an samu an yi. Amma waɗansu waɗanda su aka yi abin da su watakila sun san lalle an yi ciri ƙulla, lalle sun sani, lalle sun sani. To muna fatan waɗanda abubuwan ke fitowa daga gare su, wannan hadisin yubazziluna amwalahum wa anfusahum fina ta yi aiki, ta yi aiki akan yan uwa. Kuma yanzu ka iya cewa yanzu mun yi rabi a hidimomin maulidinmu? Ba a yi rabi ba, domin abin da ke gabanmu yana nan da yawa. Wannan ina magana da yan uwa ne, so da ka aiki na gaba. Kuma muna fatan ya zama mu ne zaɓaɓɓun da Imamu Ali alayhi salam ya ce Allah ta'ala ya dubi bisa doron ƙasa ya zaɓa ma manzon Allah zaɓaɓɓu. Idan ka zama ɗan shi'a, to zaɓaɓɓe ne daga Allah, Allah ta'ala ne ya zaɓe ka. Wataƙila baka san taya ka zama ɗan shi'a ba, ka samu kanka ne akwai kai ɗan shi'a. To zaɓin Allah ta'ala ne. To kuma kada ka yi wasa da wannan ni'ima da Allah ta'ala ya maka, baka san me yasa Allah ta'ala ya zaɓe ka ba. To in ka zo ka ciyar da dukiyarka saboda manzan Allah, ka ciyar da dukiyarka saboda manzan Allah. Yanzu ga wasu su ciyar da dukiyoyinsu a me? A fagen ƙwallo. Wasu ciyar da dukiyoyinsu a fagen sunan ƙasa, wasu ciyar da dukiyoyinsu da sunan siyasa. Kowa da ko ka ciyar a fi sabilillah ko kuma ka ciyar a wani ɓangare ba addini ba. Amma lazim in dai ka samu dukiya, dole ka ciyar da dukiyar a wani ɓangare. Muna kiran al'umma musulmi da kowa da kowa, ga duk wanda ya taru a nan, ka ciyar da dukiyarka a tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda ake yi. Sannan kuma su kuma 'yan uwa da masu goyon bayan 'yan uwa da al'umman musulmi, kowa da kowa ya kawo gudunmuwansa domin rayar da irin wannan maulidi, wannan tsari na wannan maulidi, domin ya zama shine za mu jawo al'umman musulmi mu haɗu wuri guda domin ganin cewa wannan addini ya zama yana zaman kansa, kuma ya zama ya haɓaka. Kuma alhamdulillah, da irin wannan haɗuwa ɗin za mu iya haɗuwa mu ce me? Musulunci za mu yi. Muna cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma ina musuluncin? Yana nan cikin littattafai. To muna so mu gan shi a ina? A tsakankaninmu. Muna so mu gan shi a ƙasa. In Allah ta'ala ce wazani wazaniyatu wasariq wasariqatu, ko to mu ga wannan aiki na, mu ga wannan yana aiki a ƙasa tsakankaninmu. A nemi zalunci a rasa, a nemi fasadi a rasa. Duk yayi mai yayi ban kwana da al'umma musulmi. Mu zama mu al'umma ne. Yanzu wannan halin da wannan ƙasar take ciki, me ya jawo mata shi? Me ya jawo ma musulmi ya zama zai ɗauki mata, zai ɗauki maza, ya sace su, ya kai su wani wuri, ya ce a bada kuɗi a saida su? Amma in ya matsu ya ce ga wa'annan na kamo su, wa zai fanshe su? A fansar da musulmi. Kuma al'ummar musulmi wasu suna ji suna gani, wai sai dai su ce 'yan siyasa maƙaryata, mayaudara, maha'inta, ɓarayi, wai su taimaka. To wa ke yi in ba su ba? Wa ke yi? A gaya mana wa ke yi in ba su ba? In ma ba su ba ne, su hana mana. Lokacin da suka yi zaɓe, mai suka yi? Ba sun tsaye da komai da komai sai zaɓe kawai. Hatta inda ake wannan lalatar, ai an yi zaɓe lafiya lau, suka ce kowa ya koma garinsu ya zaɓe. Mutane suka koma garuruwansu suka yi zaɓe hankali kwance. Aka haɗu da ɗan sanda da jami'an tsaro da bandit da bindigarsa da bindigar ɗan sanda, aka tsaya aka yi zaɓe, aka gama zaɓe lafiya lau. Aka samu wata ɗaya, wata biyu lafiya lau. Yanzu sun dawo. Can wa ya tsaye da su? Wa ya dawo da su? Wannan ja'ira hukuma dole a kai ta ƙasa. Dole ne al'umman musulmi, ba wanda zai zo ya kai wannan fasikancin da wannan zaluncin, ba wanda zai kai shi ƙasa sai me? Sai musulunci. Ina musulmin suke? Ba su nan? Ba ƙur'anin? Ba annabin? Ba salon da annabin ya bi ya yi wannan tsarin? Yana nan, littafin yana nan, yadda yana nan, yadda Shehu Usman ya yana nan, yana nan rubuce a tarihi. In ma baka san tarihin ba, to biyar da Malam Zakzaky, kiran Malam Zakzaky za ta kai mu ga nasara. Muna fatan al'ummar musulmi mu falka, mu yi abin da ya kamata. Su ma 'yan uwa su tashi tsaye Su yi abin da ya kamata. Ba wanda zai mana wannan maulidin sai wa? Sai mu, sai mu. Ko akwai wanda zai mana? Ba wanda zai mana sai mu. Kada kuma mu yi hangen hange, wannan hangi wancan, wancan hangi wannan, wancan ta hangi wancan. Wai a'a, kai ma za ka yi, kowa yi, kowa yi. Yawa, kada ce ana yanayi, ana hali, eh, ana yanayi, amma da halin da yanayi haka za mu yi mu taimaki wannan addinin, mu taimaki kiran malam daga wannan hali mummuna zuwa ga wanda ya fi shi. In talauci kake tsammani, zamanin Shehu Usmanu ya fi haka talauci. Sarakunan gargajiyan zamanin Shehu haka suka rayu cikin wannan mugun talaucin, amma haka suka taimaki Shehu. So da kaka ce wai ana zalunci, babu kaza, babu kaza, ba uzuri bane, ba uzuri bane. Manzon su ya raba ma mayaka mutum biyu dabino ɗaya, ba ai haka ba? Talauci ina wanda talaucin da ya fi wannan? Mutum biyu a basu dabino ɗaya, ai guzuri. Amma haka suka tabbatar da addini. Amma kai sai ka ce ai yanzu Buhari ya ɓata ƙasa, Tinubu ya hau ya ƙara kuɗin masara, an yi kaza. To shikenan, kowa ya faɗa kanan, sai mu zanna durƙushe. Haka za mu yi? To a canza. Muna fatan mu ga canji, musamman ma a wannan maulidi da ainihin wato kuke fuskantar mu. Muna da sauran abubuwa a gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.